Taron gamayyar dillalan filaye da gidaje da ya gudana a birnin Damaturu, ƙungiyar ta yi taron tuntuɓa da membobinta da ke shiyar Yobe ta Gabas ko kuma Zone A. Taron da ya samu halartar manyan baƙi da suka haɗa ɗan takarar sanata a zaɓen da ke tunkarowa a inuwar jam'iyyar APC, Mustapha Musa Kulas, da dai sauransu. Ƙungiyar ta yi amfani da wannan dama wajen gabatar da bukatunta ga ɗan takarar na jam'iyyar APC. A zantawarsa da 'yan jaridu bayan kammala taron, shugaban gamayyar dillalan filaye da gidaje a jihar Yobe, Kolo Ciroma, ya bayyana irin matakan da ƙungiyar ke shirin ɗauka da kuma inganta tsarurrukan ƙungiyar domin ya tafi daidai da zamani. Kazalika shugaban ya ce za su ɗauki matakin ladabtarwa ga duk wani ɓargurbi da ya nemi ya yi amfani da ƙungiyar wajen ɓata mata suna.
Alhamdulillahi, kamar yadda masu magana na baya suka faɗa, a ƙungiyarmu tana da buƙatu guda biyu da aka gabatar masa. Na ukun zan faɗa yanzu. A buƙata na farko, an ce suna neman permanent site, ya yi alkawarin zai gani. Sannan suna neman mota ta zirga-zirga saboda taimaka masa da sauran jama'a. Insha Allahu muna fatan zai aiwatar kamar yadda ya faɗa. Sannan na uku, akwai mai magana na kamar uku ko fudu da ya faɗa cewa a sa ƙungiya ta samu tafiya sama, ya koya musu tafiya sama. Wannan ƙungiya akan kira ta da dillanci, wanda mu yanzu muna ƙoƙarin cewa a sauya mata ma suna, saboda in aka ce wannan dillali ne na property, sai a ce kasurgumin macuci ne. So mun tafo da manufa ne na sauya wannan notion da ke kan mutane cewa duk wani dillali macuci ne, in an bashi fili ko gida ko kaza zai je ƙara kuɗi ya yi kaza ya cuci. A no, mun tafo da tsari, blueprint mai kyau, wanda kamar yadda ƙungiyoyi a duniya suke ci gaba. So mun riga mun sa turba. Ina kira da sauran membobinmu su kasance masu adalci, su kasance masu gaskiya, su kasance masu amana. Wannan zai sa su ci gaba. Duk abin da za ka yi da kowane mutum, in naka za ka sayar, kar ka saida masa abin da ba shi da kyau. In nashi ya baka ka sayar, ka gaya masa ga naka rabon, ga nashi. In a fili kai a wajen Ubangiji lafiya lafiya, a gurinsa lafiya. Ina kira ga 'ya'yan ƙungiya da ma waɗanda suke yi a waje su sani muna da shiri masu ƙarfi da haɗaka da regulator mu, ma'ana Yogis. Za mu zaƙulo duk mai yi ta waje, za mu bi ko ina saƙo da lungu mu fito da mutum. In munafurci kai, za mu kawo ka mu miƙa ka a hannun hukuma, ba ruwanmu. Amma in kuskure ne ko yanayin rayuwa wanda kowa ya sani ya same ka, za mu shigo cikin mu taimake ka.
Anwar Muhammad Gaidam, WTV, daga Damaturu a Najeriya.